أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها، وخفض الأرض وبسطها، ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا معطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba gabatar muku da fasarsari da mafarki da fatawoyi wadda suka shafi addinin Musulunci. Insha Allahu a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarkin Suratul Kahfi daga cikin jerin surorin da muke fassarawa na Alƙur'ani. Alhamdulillahi, malamai masana mafarki suka ce idan har mutum ya yi mafarkin Suratul Kahfi, to mafarkin Suratul Kahfi yana da matakai daban-daban wajen guda biyar zuwa sama. To daga ciki, idan har mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratul Kahfi a mafarki, to karanta Suratul Kahfi mafarki ne wanda yake nuni da samun shiriya da kariya daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasu masana mafarki suka ce idan har mutum ya yi mafarkin karanta Suratul Kahfi a mafarki, ko kuma ana karanta masa, ko kuma ya ga misali ya buɗo Suratul Kahfi, to malamai suka ce mafarkin yana ba da bayanin samun shiriya ne daga Allah. Wannan shine mataki na farko. Don haka shi mafarkin Suratul Kahfi, malamai suka ce samun shiriya ce daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan kuma mutum Allah Subhanahu wa Ta'ala yana sanar da shi cewa zai ba shi kariya, zai kiyaye shi daga fitintunu, musamman fitina irin ta duniya, wanda za mu ga su Ashabul Kahfi ɗin, wannan matasa wadda Alƙur'ani ya ambace su, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kiyaye su daga dukkan fitinar duniya da kariya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su. Sannan gaba ta biyu shine idan har mutum ya yi mafarkin Suratul Kahfi, to wannan mafarki yana ba da bayanin tsira ne daga matsaloli. Duk wanda yake fama da matsaloli, to wannan mafarkin Suratul Kahfi ɗin yana ba da bayanin tsira ne daga matsaloli na uzurruka da mutum yake fuskanta. Don haka malamai suka ce ana danganta Suratul Kahfi da kariya daga fitina, kamar dai fitinar da Dujal. To wannan shi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da bayanin Dujal a ciki, don haka mutum zai samu kariya daga sharrinsa. Sannan malamai suka ce wannan mafarki na Suratul Kahfi yana iya ba da bayanin tsira daga babbar jarrabawa ko wata babbar matsala. Don haka ita Suratul Kahfi mafarkinta yana ɗauke da wannan ma'ana. Sannan gaba ta uku shine mafarkin Suratul Kahfi yana ɗauke da haske da albarka, ma'ana bayanin haske a rayuwar ɗan adam da kuma samun albarka a rayuwa. Don haka idan mutum ya ga yana karanta Suratul Kahfi cikin nutsuwa, to wannan mafarki yana ba da bayanin zai samu haske a rayuwarsa da albarka da kuma sauƙin al'amura. Ma'ana in yana cikin ƙunci ko damuwa, Allah zai fidda shi. In yana cikin wata matsala ma, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kawo masa mafita. Sannan idan mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratul Kahfi, a mafarkin Suratul Kahfi yana ba da bayanin mutum mai karanta ta ko wanda ya ji ana karanta masa ita zai samu tsawon rai a cikin rayuwarsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tsawaita rayuwarsa, kuma rayuwar za ta tafi cikin alheri. Don haka wasu malamai suna ganin wannan mafarki na iya nuni da tsawon rai mai cike da ayyukan alheri. Don haka wannan mafarki mafarki ne wanda yake ƙunshe da alkhairi mai girman gaske. Sannan idan har mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratul Kahfi, malamai suka ce wannan mafarki yana ba da bayanin samun mafita a ciki. Idan har mutum yana karanta Suratul Kahfi, mafarkin yana ba da bayanin samun mafita a cikin rayuwa. Don haka idan kana cikin damuwa ko rikici na rayuwa, sai kai mafarkin kuma ga ka kana karanta Suratul Kahfi, to malamai suka ce mafarkin yana iya zama alamar cewa za ka samu mafita da sauƙi daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don haka mai mafarkin Suratul Kahfi mafarki ne wanda yake bashi bayanin A samun alheri sosai a cikin rayuwa. Don haka idan mutum ya ji yana karanta Suratul Kahfi kuma yana jin daɗi, to wannan mafarki ne da zai samu alheri sosai. In kuma har mutum ya ga yana karanta Suratul Kahfi amma kuma yana karanta ta cikin tsoro da rikicewa, to malamai suka ce wannan mafarki yana iya zama gargaɗi ne da ka ƙara kusanci da Allah, ka rage yawan zunubi. Don haka duk wanda ya mafarkin Suratul Kahfi, mafarki ne wanda idan dai a cikin nutsuwa ne, to alherai ne sosai Allah Subhanahu wa ta'ala zai kawo masa. In kuma ya ganci yana karanta Suratul Kahfi cikin tashin hankali da damuwa da rikici, to malamai suka ce wannan mafarki yana ba da bayanin a rikici ne na rayuwa da zai fuskanta. Don haka sai ya yi ƙoƙari ya ta dagewa da addu'a domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya kiyaye masa dukkan fitina da rikici. Wannan shine insha Allahu abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna miƙa sanarwa ga 'yan uwa waɗanda suke fama da matsaltsalu irin na misali mutumin da yake haihuwa, matarsa tana haihuwa amma kuma 'ya'yan ba sa zama, ko kuma wanda da an samu ciki cikin yake ɓarewa, ko kuma mutumin da aka kulle masa taurarinsa, ko kuma dai misali mutumin da ya zama yana cikin wata matsala ta lalacewar tattalin arziki, ta wannan mafarki idan yana yi insha Allah, wannan yanayi idan yana ciki, yana cikin irin wannan jarrabawa ko fitina, in Allah da muna da taimako da muke bayarwa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wannan taimako da yawa wasu sun san muna bayarwa, wasu kuma ba su sani ba, shi yasa muke mika sanarwa ga 'yan uwa din. Wanda yake da matsala zai iya kiran wannan nambobi da muka saka a sama, wanda du mai bibiyar mu ya san su insha Allahu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.